Assalamu alaikum. Da Allah a yi min afuwa, ni kun san 'yar gatse gatse ce, zan faɗe ta yadda take. Last magana da kai, sorry, Mr. George. Tambayar da nake so in fara yi maka ita ce, kafin a fara Boko Haram a Arewa da kidnapping a Arewa, daga ina muka fara samun insecurity a Najeriya?
Baki ansa ne?
Eh, ina jin ka, ka gaya min. Daga kudu muka fara, nan muka fara sanin mutane suna ɗaukan arms against the government. Ba daga arewa aka fara ba. Na ɗaya kenan da nake so in gaya maka. Na biyu, in ka duba zamantakewar ɗan arewa da ɗan kudu, to mu 'yan kudu sun fi moran mu. Ka tambaye ni dalili. Ka duba universities ɗinmu, su suke cika mana universities ɗinmu, 'ya'yanmu ba sa samun makaranta. Yanzu magana nan da nake yi maka, information ɗin da ba ku da shi da yawa a nan shine abin da 'yan kudu suke yi, sai su tafi su saye kayan abinci na noma, sai su saye tireloli tireloli, sai su kai shi garinsu. Yau waken da muke ci a Abuja daga Enugu ake kawo mana shi ko Anambra. Sun saye sun tafi da shi can, sannan su dawo mana da shi. Mu wannan zaman maganar ka ce matsalar mu ce, mu na yadda da kai abin da ka faɗa, ba mu da manya, ba mu da waɗanda za su fito su yi magana a matsayin arewa, ba mu da leadership. That is the honest truth. Manyanmu sun sayar da mu, sun sayar da 'yancinmu, sun sa an rena mu. Amma mu ire-irenmu ba mu rena kanmu ba. Mun san darajar kanmu, mun san darajar arewa, kuma ko yanzu aka ƙyale mu arewa a raba. Mu ba ma son zaman ne yanzu gaba ɗaya. Idan aka raba, ka gaya mun a kudu a ina ɗan arewa isa ya je sayi fili har ya gina gida? Amma yau akwai a cikin Kano sabuwar unguwa bayan Air Force Base da ake cewa Sabuwar Enugu. Ka gaya mun wani Bahaushe isa ya je kudu ya sayi fili har ya gina gida?
Babu.
Babu. Idan na ce zan lissafa maka Zamfara State, ni yar Zamfara ce, yar cikin Gusau. A cikin Gusau state ne na musulmai. In na ƙirga maka unguwarmu kawai muna da coci sama da guda 100 da wani abu. Ka gaya min coci nawa kuke da shi gaba ɗaya a kudu, a masallaci nawa gare mu gaba ɗaya a kudu? Gaya min.
Babu.
Babu.
Ba ka sani ba ne.
My mother, ina zuwa, mahaifiyata tana
Wasu musulmi ne, kuma Yorubawa ne, kuma musulmi ne.
Ba maganar Yarbawa mu yanzu.
Ba kudu ba ne.
Abin da muke so yanzu ba wai sai an ci gaba da kashe mana mutane kamar ana kashe 'ya'yan tsaki ba, kamar ba mu da manya. Mu yanzu mun fito ba ma son a kashe kowa. Suna so su tafi, in yunwa za ta kashe mu a bar mu yunwa mu ta kashe mu. Mun san mutuncinmu, mun san darajar kanmu. Mu yanzu a taimake mu, ina magana ba wai ina addressing wurin nan ba ne, ina addressing manyan mu. Saboda mu dai mun gaji da shirin da suke yi, sun sayar da 'yancinmu, sun sayar mana da mutuncinmu, ko 'yan kudu sun rena mu. Saboda haka yanzu ba ma son zama tare da 'yan kudu. A zauna salimi na alimi na a raba ƙasar nan, kowa ya kama hanya.